Tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi ya ce rashin tsaro a Najeriya ba zai ƙare ba sai idan shugabanni sun haɗa samar da ayyukan yi da mulki mai adalci tare da amfani da ƙarfin soja. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tashar tamu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A cikin shirin za ku ji cewa tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi ya ce rashin tsaro a Najeriya ba zai ƙare ba sai dai idan shugabanni sun haɗa da samar da ayyukan yi da mulki mai inganci tare da amfani da ƙarfin soja. Amaechi ya faɗi haka ne a ranar Lahadi yayin wani taron tattaunawa da matasan jam'iyyar African Democratic Congress wato ADC. Sannan ya bayyana cewa tushen matsalar tsaro a Najeriya shine talauci da rashin daidaito da addini ko ƙabilanci ba. Sannan duk wani shugaba da yake son magance matsalar tsaro a Najeriya dole ne fa ya gane cewa amfani da 'yan sanda ko soja kaɗai ba zai magance matsalar ba, in ji Amaechi. Sannan ya ce ko dan an baiwa 'yan sanda da sojoji makamai masu yawa, sauran mutane za su ci gaba da neman makamai domin su mayar da martani ga gwamnati. Sannan tsohon gwamnan jihar Rivers ya yi gargaɗin cewa dogaro da soja kaɗai ba tare da inganta rayuwar jama'a ba zai ƙara haifar da rikice-rikice. Sannan ya kuma ƙara da cewa ingantaccen tsaro na ƙasa yana farawa ne idan gwamnati ta ƙirƙiro damarmakin samun aiki da kuma mayar da amincin jama'a ga gwamnati.